Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaitun wallafar Aisha Muhammad Alto. Ita kuwa Asma'u tana fita daga cikin gidan kai tsaye taxi ta hau ta nufi gidan su Mariya da ke Jabi ɗaki biyu. Tana zuwa ta iske Mariya har ta shirya, ita kawai take jira. Don haka ko zama bata yi ba suka fice daga gidan. Bayan sun bar Nadiya gurin wata makwabciyar Mariyan, drop ɗin taxi suka ɗauka kai tsaye tun daga nan cikin gari har zuwa ƙauyen da za su je gurin boka. Gudu kawai direban taxi ɗin ke ta shararawa da su bisa kwalta, amma gaba ɗaya Asma'u gani take yi tamkar motar a tsaye take cak, ba ta tafiya ko ina. Tsaki ta ja cike da ƙosawa tana faɗin, "Wajen Allah direba, ba za ka ƙara taka motar nan ka bata wuta ba ne mu yi sauri? Ne na ga kamar motar ba ta tafiya ne." Ɗagowa Mariya ta yi ta watsa mata wani kallon banza kafin ta ce, "Ai sai ki sauka ki hau jirgin sama tunda na ga zai fi miki sauri akan mota." Ta faɗa tare da galla mata rara. Kada kai Asma'u ta yi kafin ta ce, "Ba za ki gane ba ne wallahi. Ni kaɗai na san irin tsananin tashin hankalin da nake ciki. Shi yasa gaba ɗaya duk a ƙage nake, na ƙosa in ganna a gaban boka ya yi min maganin damuwata." Ta faɗa jiki a mace kamar za ta yi kuka. Mariya ta ce, "Ki ƙara daurewa, mun kusa isa. Insha Allahu komai zai yi daidai." Jinjina mata kai Asma'u ta yi a hankali kafin ta kwantar da kanta jikin kujerar motar tare limshe idanuwanta, tana jin yadda zuciyarta ke ƙara azazzalarta da tsananin son Zaid, wanda yanzu take ji a ranta da zuciyarta cewa ba za ta taɓa iya gudanar da komai na rayuwarta ba tare da shi ba. Dan juyowa Mariya ta yi ta kalle ta kafin ta daɓe baki kai tsaye ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ke ma kin san aikin boka kamar yankan wuƙa yake. Mai wahalar dai kawai mu ƙarasa gurinsa. Amma in dai Zaid ne kamar kin same shi kin gama, saboda haka tun daga yanzu kawai ki fara tunanin cin amarcin ko da irin mulkin da zaki zuba a gidansa da cin uban wannan kuɗaɗɗiyar matar tasa da zaki yi idan kika aure shi." Ta ƙarashe maganar lokaci ɗaya tana sakin wani ƙaramin murmushi mai cike da ƙwarin gwiwa. Dariyar jin daɗi Asma'u ta yi kafin cike da farin ciki ta bata hannu suka tafa tana faɗin, "Shi yasa nake matuƙar alfahari da ke ƙawata, ina son ki ko don saboda ƙwarin gwiwar da kike bani a koda yaushe. Allah dai ya bar amincin mugunta." Ta faɗa tare da bata hannu suka ƙara cafkewa suna sakin wata dariya mai cike da zallar nishaɗi da farin ciki. Kimanin ƙarfe 12 daidai suka isa ƙauyen da bokan yake cikin wani ƙasar goman daji mai matuƙar duhu da ban tsoro. Ta ga bakin hanyar shiga cikin dajin ne kuma Mariya ta umarci direban ya faka motar a bakin titi suka fito. Bin dajin direban yayi da kallo cike da tsoro kafin ya ce, "Hajiya, amma yanzu za ku sallame ni in koma ko? Don gaskiya na fasa jiran ku, ba zan iya tsayawa a gurin nan ne kaɗai ba. Kawai ku sallame ni in wuce," ya faɗa a tsorace yana sake kallon cikin dajin da yake dindin sai wani irin ƙarar kukan tsuntsaye da ke tashi mara daɗin saurare. Ya tsina fuska Asma'u ta yi kafin ta ce, "To me zai kama ka idan ka jira ma nan ɗin? Ko an faɗa maka kashe mutane ake yi a cikin dajin da zaka ce haka, ko kuma kwana muka ce maka za mu yi idan muka shiga ciki eh?" Da sauri girgiza mata kai yana faɗin, "A'a, kawai dai ni ba zan iya tsayawa jiran ku ba ne, ku sallame ni in ƙara gaba. Tun da dama tun farko ba mi da ku cewa idan na kawo ku zan tsaya jiran ku in mai da ku gida ba." Cikin lallashi da kwantar da murya Mariya ta ƙaraso gabansa tana faɗin, "Kai ko ka yi haƙuri mana bawan Allah, idan kuma kuɗinka kake ji wannan duka ba damuwa ba ne a gurinmu, za mu ruɓanya maka har mu ƙara maka da wasu akai kaji, mu dai buƙatar mu kawai ka jira mu dan Allah." Shiru yayi yana tunani kafin ya ce, "To shikenan, zan jira kun, amma dan Allah Hajiya kar ku daɗe saboda zan je ɗauko yara a makaranta ƙarfe 3." Kiɗa masa kai Mariya ta yi kafin ta ce, "Kar ka damu, ba daɗewa za mu yi ba, yanzu nan za mu fito." Ta faɗa tare da jan hannun Asma'u da ke faman watsawa direban harara suka juya kai tsaye babu wani tsoro ko ɗar a ransu suka nufi cikin dajin. Shigo direban buɗe motar sa ya shiga ya zauna yana nazari da tunanin abin da ya kawo sa Asma'u wannan ƙasar gumin dajin da babu gida gaba babu gida baya. Gashi babu motsin kowa sai kukan tsuntsaye mai ban tsoro da firgitarwa. Cikin sauri-sauri suka dinga ratsa wasu dogayen tsaunuka da ke cikin dajin. Suna bullawa ta cikin duhuwar bishiyoyi, suna bi ta wata 'yar siririyar hanya, suna ƙara nausawa cikin dajin. Sun yi tafiya mai nisa sosai kafin suka ƙaraso wata kwarɓaɓɓiyar bukka da ke saman wani madaidaicin tsauni, wanda duk ta ya galgale. Shiga bukkar suka yi da baya-baya suna faɗin wasu maganganu da su kaɗai ne suka san ma'anarsu. Wani ya matsatsen baƙin tsoho ne tukub zaune akan wani ƙaton kan mutum ya tankwashe ƙafafuwansa, ga kuma wata ƙatuwar ƙwarya a gabansa wadda sha zanen wani ƙaton gunki da wasu irin tarkacen abubuwa da jan fenti.
Duk ya kewaye bukkar da tarkacen kaya, har da ƙoƙon kai rataye a tsakiyar bukkar yana lilo. In ban da wari da ƙarni da wani hamami, babu abin da bukkar ke yi. Wanda kuma kallo ɗaya za ka yi wa mutumin kasancewa ƙasar goma matsafi ne. Jiki na rawa Asma'u ta zube a gabansa ta fara yi masa kirari tana faɗin, "Barka da hutawa shugaban bokayen duka duniya. Na gaishe ka boka mai ɓadda kama, boka ɗan shegiya, boka mai tsubbu, mai aiki kamar yankan wuƙa. Aiki idan ba naka ba wasa ne, boka namu mai abin mamaki." Fashewa yayi da wata irin muguwar dariya yana faɗin, "Da gaske ne wannan kirari na ne, duka ni ne, da gani babu wani." Ya faɗa tare da wage wasu irin jajayen haƙoransa marasa kyawun gani, kafin kuma ya ɗaure fuska lokaci ɗaya kamar ba shi ne ya yi dariyar ba. Ya zaro jajayen idanuwansa yana faɗin, "Na riga na ga komai, kin karya tasirin aikin, kuma ke kika ce za ki iya kiyaye sharuɗan da na gindaya miki tun farko. Shi yasa har na baki aikin. Ban san kuma me ya shiga kanki ba, ya gigita ki har kika dinga nuna zalamar ki, kika bayyana ƙudurinki a fili, wasu suka fara zargin ki akan abin da kike yi. Amma yanzu me kike so a yi masa?" Ya faɗa yana kallonta da jajayen idanuwansa. Ɗan juyawa ta yi ta kalli Mariya, alama ta yi mata da idanu kafin cikin azama ta matsa gabansa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Cikin ƙatuwar muryarsa ya daka mata tsawa yana faɗin, "Saki zuciyarki da kyau, ki gaya min dukkan abin da kike so kai tsaye, zan biya miki buƙatarki. Amma ki sani, ko yaya kika kuskure wannan aikin sihirin ba zai taɓa tasiri a jikinsa ba, kuma idan haka ta faru zai tsane ki mummunar tsana fiye da tsanar da ya yi miki da farko. Sannan duk abin da ya biyo baya a kanki ki koka da kanki, domin babu ruwa na, don haka ki kula na gaya miki." Kiɗa masa kai ta yi tana faɗin, "Na yarda da sharuɗan ka boka, na amince," ta faɗa kai tsaye ba tare tunanin komai ba. Jinjina kansa yayi tare da sakin wata hatsabibiyar dariya kafin ya sake gimtse fuskarsa lokaci ɗaya yana cewa, "Kin amince ko?" Da sauri ta sake kiɗa masa kai a karo na biyu kafin ya ci gaba da cewa, "To kar ki manta da abin da na taɓa gaya miki tun farkon zuwanki, ba a kuskurewa aikina, kuma dukkan abin da na gindaya miki shi ake buƙata, ko da hakan bai yi miki daidai ba. Sannan duk rintsi duk ya ki sani ba a haɗa aikina da na kowa. Duk ranar da aka yi hakan a ranar zan bawa dodo jininki ya shanye shi ma. Kin amince?" Cike da ɗoki Asma'u ta sake kiɗa masa kai ta ce, "Eh boka, na amince," ta faɗa kai tsaye ba tare da wata fargaba ba, domin a shirye take da karɓar kowane irin hukuncin da za a gindaya mata, komai zafinsa kuma komai raɗaɗinsa, in dai za ta mallaki Zaid to ta yarda ta amince, a shirye take da ta yi koma menene aka saka ta. Kada kai yayi ya juya kafin ya ce, "Kin karya sharaɗin aikinki na farko, da fatan wannan karan ba za ki manta da wannan ba." Da sauri ta jinjina kai ta ce, "Ban manta ba, kuma ba zan sake aikata hakan ba. Ina sane kuma zan kiyaye da sharaɗin da ka kafa min kowane iri ne boka." Tamke mummunar fuskar sa ya ce, "Yanzu me kike so a yi masa?" Ya faɗa yana tsatsare ta jajayen idanuwansa masu matuƙar ban tsoro da firgitarwa. Sake matsawa gabansa ta yi tana sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "So nake in mallake shi ya zama nawa ne ni kaɗai, sai abin da na ce masa zai yi. Sannan a saka masa masifaffiyar ƙaunata da sha'awata a ransa ta yadda zai ji ya tsani kowace ‘ya mace a rayuwarsa idan ba ni ba. Sannan ina so a raba shi da kowa, ciki har da matarsa Zaitun. Bayan ya yi mata saki uku ya haɗa mata da mummunan duka, sannan daga ƙarshe kuma ya yi mata korar kare ya watsar mata da kayanta a bakin titi." Nuna mata ƙwaryar gabansa ya ce, "Nutsu ki kira sunansa sau uku, kuma ki yarda kai tsaye buƙatar ki ta biya, babu wani shamaki." Ya faɗa tare da ɗauko wani garin magani ya zuba a cikin ƙwaryar. Zaidu ta gani zaune a saman kujerar ofis ɗinsa hankali kwance yana daddanna laptop ɗin da ke gabansa a saman tebur. Kyakkyawar fuskarsa mai cika ido da kwarjini sai hasken annuri da haiba take fitarwa. Cikin kiɗimewa da karkarwar jiki ta fara kiran sunansa. Wata irin muguwar dariya bokan ya fashe da ita tare ɗaga mata hannu cikin katuwar muryarsa yana faɗin, "Kin yi daidai, aiki ya tafi yadda ake so." Cike da jin daɗi ta ɗago kai tana cikin wani shu'umin murmushin nasara kafin ta kalli Mariya da ta kaɗa mata kai tana ɗan sakin ƙaramin murmushi ita ma tare ɗaga mata babban yatsa alamar komai ya tafi daidai. Nan ya ɗauko wasu magunguna ƙulli biyu ya miƙa mata. Ƙullin farko ya ce, "Wannan ruwan turare ne, ki tabbatar kin zuba a cikin turaren da matarsa take fesawa." Da sauri ta saka hannaye biyu ta karɓa tare da gyaɗa kai tana murmushin mugunta. Ƙulle na biyu ya ƙara miƙa mata yana faɗin, "Wannan kuma ki tabbatar kin raba shi biyu, kin sa masa rabi a abinci ya ci, sauran kuma sai ki zuba a hanyar da kika san yana bi ya wuce. Ku tashi ku bani guri." Ya ƙara she maganar a tsawace yana nuna musu ƙofa. Jiki na rawa duk suka miƙe bayan sun zube masa kuɗi masu yawa suka fice daga bukkar da baya-baya kamar dai yadda suka shigo. Suna fita kuwa ko tafiyar minti 3 ba su yi ba suka tsinci kansu a gaban taxi ɗin da ta kawo su dajin.
Da sauri suka buɗe motar suka shishiga suka zauna, kafin direban ya ja motar a guje suka bar gurin. Shiko Zaid a firgice ya miƙe tsaye tare da rufe laptop ɗinsa yana dafe kansa da ya ji lokaci guda ya fara sara masa, yayin da kuma gefe guda wata irin zazzafar zufa ta fara karyo masa duk da kuma sanyin esin da ke ofis ɗin. Waige-waige ya shiga yana goge zufar fuskarsa kafin a hankali ya furta, "Ji nake kamar Asma'u na kiran sunana," ya faɗa a fili yana sake waigawa lokaci ɗaya yana wuwwurga idanuwansa ko ina a cikin ofis ɗin kamar mai neman wani abu. Wani irin zazzafan son Asma'u da ƙaunarta ya ji lokaci ɗaya ya kama shi. Yayin da kuma gefe guda wata masifaffiyar sha'awarta da ya rasa dalilinta ta fara bujiro masa, wanda har ji yake idan bai ji muryarta ko ya yi tozali da ita ba yanzu zai iya rasa rayuwarsa. Wayarsa ya ɗauka da sauri ya fara kiran lambarta da ta saka masa tun ranar da suka fita tare kai Nadiya makaranta, ta yi masa saving da Mai Asma. Amma bai taɓa gwada kiranta ba sai yau da ya ji zuciyarsa na azazzalarsa da tsananin son jin muryarta. Hankali ke kallon screen ɗin wayar da sunanta ke yawo a kai, ga mamakinsa kuma har kiran ya tsinke ba ɗauka ba. Bugun zuciyarsa ne ya sake ƙaruwa. A hankali ya koma ya zauna a saman kujera yana dafe kansa da yake ji yana wani irin sara masa kamar wanda yake buga masa guduma. Ɗagowa ya a hankali daga jikin kujerar yana limshe manyan idanuwansa da ke masa wani iri kafin ya sake ɗaukar wayar ya sake danna mata kira. Daidai lokacin sun kusa shigowa cikin garin Abuja, Asma'u na kishingiɗa bayan motar kusa da Mariya da ke zaune a gefe. Hira suke yi suna shewa. Mariya ta kalle ta ce, "Wallahi ƙawata, sai kin juya Zaid fiye da tunaninki. Duk abin da kike so daga yanzu shi zai yi miki, kuma kar ki sake ɗagawa matarsa ƙafa, ki ci uban ubanta kawai. Ta yadda zaki nuna mata kin fita sanin kan duniya." Cike da tsananin jin daɗi Asma'u ta ce, "Wallahi da na fi kowace mace sa'a kuwa a duniyan nan." Ringing ɗin wayarta ne ya hana ta ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa. Da sauri ta tashi zaune daga kishin gidan da take tana faɗin, "Gashi nan ma yana kira," ta faɗa cike da matsanancin farin ciki tana nuna wa Mariya wayar da ke ringing. Ihu ta saki tana faɗin, "Kar ki ɗaga yanzu, ki ja masa aji tukunna," ta faɗa tare da karɓar wayar a hannunta ta wurga ta cikin jakarta. Kada kai Asma'u ta yi cike da farin ciki kafin ta ce, "To ƙawata, dama kamar na san wannan ranar za ta zo, saboda tsaro ranar na saci lambarsa a wayar matarsa na yi saving ɗinta a wayata, ni ma kuma na saka masa namba na, gashi yau ta yi min amfani," ta faɗa lokaci ɗaya tana ba ta hannu suka tafa tare da sakin shewa suna bushewa da dariya. A haka Zaidu ya yi ta kiranta ya fi sau 10 amma Asma'u bata ɗauka ba. Sosai hankalin Zaidu ya kasa kwanciya. Babban burinsa kawai ya yi tozali da Asma'u ko kuma ya ji muryarta. Yana so ya je gare ta, amma wani gefe na zuciyarsa yana hana shi. Gashi ta ki ɗaukar wayarsa, ballantana ya ji sauƙi da sassaucin raɗaɗin abin da ke zuciyarsa. Abokinsa Abubakar ya tuna, cikin sauri ya yi dialing nambarsa. Abubakar abokinsa ne sosai, tare suka yi karatu da shi, yanzu kuma yana aiki ne a nan garin Abuja shi ma. Ringing ɗaya a na biyu ya ɗaga wayar daga can ɓangaren yana faɗin, "Haba abokina, sai yau aka tuna da ni kenan?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin cikin sanyin muryarsa ya furta, "Kana ina ne Abubakar? Ina son magana da kai." Dan jim yayi daga can ɓangaren kafin ya ce, "Lafiya kuwa aboki, ya na ji muryarka haka? Me ke faruwa ne?" A hankali ya katse shi da faɗin, "Ka gaya min kana ina Abubakar," zai ya faɗa cikin ƙosawa da tambayoyin da Abubakar ɗin ke masa. Cikin mamakin yanayin abokin nasa Abubakar ya ce, "Ina gida aboki." Ya matsa fuskar sa yayi kafin ya ce, "Gani nan zuwa," ya faɗa kai tsaye tare da kashe wayar. Lokaci ɗaya ya miƙe yana ɗaukar makullin motarsa ya fice daga ofis ɗin. A ɓangaren Zaitun kuwa bacci ta yi sosai, wanda kuma tun bayan sallar asuba da ta sake komawa bata tashi ba sai yanzu, shi ma kuma yunwa ce ta tada ita. A hankali ta tashi zaune daga kan gadon tana mutsutsuka idanuwanta kafin ta zaro tausasan kafafuwanta ƙasa. Ta sako daga saman gadon tana rintse idanuwanta da take jin har lokacin baccin bai gama sakin su ba. Ajiyar zuciya kaɗan ta sauke bayan ta ƙarasa yin miƙa haɗi da salati tana ɗan rintse idanuwanta. Jinjiri kuma na ɗan ɗibanta ne kaɗan-kaɗan ya sa ta koma bakin gadon tana sauke numfashi. Dafe kanta ta yi da ke sara mata, ta rufe ido ta buɗe a hankali kafin ta ɗago kai tana kallon agogon da ke sakale a bangon ɗakin. Ganin kuma ƙarfe 1:30 ne ya sa ta miƙe tsaye da sauri ta zura slippers ɗinta ta fice daga ɗakin. Saukowa ƙasa ta yi ta nufi cikin falo, babu motsin kowa a falon, don haka kai tsaye dining area ta nufa, ta ja kujera ta zauna tana buɗe kular da ke ajiye a dining ɗin.
Kallo ɗaya ta yi wa soyayyen doyan da Asma'u ta soya tun safe, ta ji tana sha'awar ci, jikinta har wani rawa yake yi saboda tsabar kwaɗayin doyar da ta ji. A hankali ta dafe cikinta da ke kukan yunwa, kafin ta ɗauki plate ta ɗebi doyar da yawa, ta saka hannu ta fara ci da sauri-sauri, hannu baka hannu ƙwarya, wanda ita kanta abin har mamaki ya bata, yadda take cin doyar tamkar wacce ta yi kwanaki bata ci abinci ba. Alhalin ko da asuba da ta tashi kafin ta yi sallah sai ta ɗan haɗa shayi ta sha sannan ta iya yin sallah, amma yanzu ji take yi wayan kamar an kwashe mata kayan cikinta a lokacin. Sai da ta ci doyar sosai ta ƙoshi sannan ta ji kanta da ke sarawa ya daina. A hankali ta miƙe tana kwashe kayan ta kai kicin ta aji. Ruwa mai sanyi ta buɗe firij ta ɗauka ta sha sannan ta fito daga cikin ɗakin kai tsaye ta wuce ɗakinta. Tana shiga ɗakin kuma ta tuɓe kayanta ta ɗaura tawal, a hankali ta juya ta nufi banɗaki ta yi wanka. Daidai lokacin kuma Asma'u ta shigo gidan, kai tsaye kuma tana shiga falon ta nufi ɗakin Zaitun, tana ƙarasawa jikin ƙofar ta sa hannu ta murɗa ta tura a hankali ta shiga ciki. Jiyo ƙarar saukar ruwa a banɗakin ne yasa da sauri ta isa gaban madubi inda jerin tarkacen kayan kwalliyar Zaitun yake. Ta fara ɗaukar turarurruka a hankali tana sansanar ƙamshin kowanne, har ta zo kan wanda take yawan jin ƙamshinsa a jikinta. A hankali ta buɗe kwalbar turaren tana kallon ƙofar banɗakin, lokaci ɗaya kuma tana jin tsanar Zaitun ɗin a cikin zuciyarta, wanda kuma take da tabbacin cewa daga wannan ranar zai ɗin zai ƙara tsanar Zaitun ɗin, shi kenan ita ta huta. Ƙarshen Zaidu da Zaitun ya zo, burinta zai cika kamar yadda boka ya yi mata alƙawari. Kwance ƙullin maganin da ke hannunta ta yi, ta juye duka a cikin kwalbar turaren, kana ta rufe ta jijjiga kwalbar sosai ta yadda maganin zai ɓace a cikin turaren. Kafin ta maida ta ajiye kamar yadda yake, ta silale saɗaf-saɗaf ta fice daga ɗakin tare da rufo ƙofar a hankali ta sauka ƙasa ta nufi ɗakinta da sauri. Ko da Zaitun ta fito daga wankan kuwa komai bata tsaya shafawa ba, ta zura doguwar riga mara nauyi a gurguje ta saka hijabi bayan ta fesa turare, ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallar azahar da lokacin ta ya fara shigewa. Shi ko Zaid zaune yake a gaban Abubakar inda shi kuma yake zaune a kan kujera. Dogon matashi ne baki irin black beauty ɗin nan, yana sanye da shadda mai ruwan toka. Kansa ɗauke da hular zanna bukar, wanda kuma daga yanayin fuskarsa ka san yana cikin tsantsar damuwa da ganin yanayin abokin nasa. Cikin wani irin yanayi yake faɗin, "Ina jin ka aboki, kace mene?" Ya faɗa yana tsare Zaid da idanuwansa yana kallonsa. Idanunsa masu kwarjini da kuma girma ya ɗago ya watsa wa Abubakar ɗin yana murza tafukan hannayensa waje ɗaya. Yana ɗan kaɗa kai saboda wani irin zafi da zugi da zuciyarsa ke masa, tana ƙara azazzalarsa da ingiza shi zuwa ga Asma'u, wanda yake ji a zuciyarsa kamar idan bai je gare ta ba yau ɗin nan zai iya mutuwa. Cikin damuwa ya ce, "Aboki, Asma'u nake son gani kuma ina ta kiran wayarta ta ki ɗagawa. Ji nake kamar zan yi hauka, ban san me na yi mata ba ta ki ɗaukar kirana." Kai ya girgiza ya ce, "Anya lafiyar ka ƙalau kuwa aboki? Wai wace ce Asma'u da ka dame ni da maganar ta ne tun ɗazu? Ban san ta ba, a ina take?" Tagumi Zaidu ya zabga cike da damuwa ya ce, "Ina tsananin son ta aboki. Farar ɗaya kuma na ji aurenta nake so na yi." Cikin rashin fahimta Abubakar ya ce, "To ita kuma Zaitun ɗin sai ka yi yaya da ita kenan? Ko yanzu ka shirya haɗa ta da kishiya ne kuma?" Bata rai Zaidu ya ce, "Kai fa banza ne, ya ina maka maganar arziki kuma kana kawo min ta tsiya? Wallahi ko kaɗan bana so ana ambatar min sunanta a gabana. Na tsane ta, ji nake yi kamar zan haɗi zuciya in mutu idan aka ambaci sunanta." Abubakar ya harare shi cikin wasa ya ce, "Kai kuma matsala ta da kai kenan, baka iya son kanka ba. Daga haɗuwa da wata har ka fara ƙoƙarin mantawa da Zaitun, wacce ta sadaukar da dukkan wani farin cikinta saboda kai, abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin zai faru a tsakaninku ba. Shi yasa nake ta mamakin wannan wacce mai tsananin sa'a ce da ta yi nasarar sace zuciyarka haka, har kake so ka manta da komai, ciki kuwa har da rayuwarka." Bai yi magana ba illa shafa fuskarsa da yayi cikin damuwa ya ce, "Ba za ka gane ba ne aboki, amma ina ji ban taɓa son wata ‘ya mace ba kwatankwacin irin son da nake yi wa Asma'u a yanzu. Haka zalika ban taɓa ƙin wata mace ba a rayuwa irin tsaron da nake yi wa Zaitun, wanda na tsani in ji ko sunanta ana ambata a gabana. Wallahi zuciyata har zafi take kamar za ta fashe." Ya faɗa idanuwansa sun yi jajir cike da rauni, yana jin wani irin abu ya tokare masa maƙoshi. Kwata-kwata baya ƙaunar ya ji ana masa zancen Zaitun, yanzu nan zai ji duka zuciyarsa ta ɓaci, baya ƙaunar a danganta shi da ita. Cike da tsantsar mamaki Abubakar ke kallonsa, ya buɗe baki zai yi magana kenan wayar Zaidun ta yi ringin. Sunan Asma'u ya gani rubuce a kan sikirin ɗin wayar yana yawo. Cikin rawar jiki ya ɗaga kiran ya manna wayar a kunnensa yayin da fuskarsa ke ɗauke da matsanancin farin ciki. Galala Abubakar ya tsaya yana bin sa da kallo, ganin kuma ya miƙe tsaye ne da sauri yana rawar jiki, ya sa shi ma ya miƙe yana kallonsa cike da mamaki yana tambayarsa, "Lafiya?"
Ai bai gama mamaki ba ya ji Zaidi yana faɗin, "I'm sorry, gani nan zuwa gidan yanzu nan, kin ji? Dan Allah ki yi haƙuri." Ya faɗa tare da kashe wayar, ya sori mukullin motarsa cikin sassarfa ya kama hanyar barin falon. Abubakar da ke kallonsa cikin tsantsar mamaki ya matso kusa da shi yana faɗin, "Ina zuwa kuma kake wannan saurin haka?" Bai ƙarasa ba, ya raba ta gefensa ya wuce cikin wani irin yanayi ya fice daga falon da sauri kamar wanda zai je kiran uwarsa. Da kallon mamaki kawai ya bi shi kafin ya taka da sauri ya bi bayansa. Sai dai ko kafin ya ƙarasa tuni har ya shiga motarsa ya ja, mai gadi ya buɗe masa gate, a guje ya sulala motar ya fice daga gidan. A ɓangaren Asma'u kuwa, suna gama waya da Zaid, kicin ta shiga a gurguje ta haɗa masa farfesun kayan cikin rago don ta san yana son sa sosai. Juyewa ta yi a plate ta ɗauka ta nufi ɗakinta da shi. Sai da ta barbaɗa maganin da boka ya bata kafin ta fito ta kai dining ta ajiye, tare da abincin da ta gama ɓata lokaci wajen shirya masa, kafin ta koma ɗaki ta yi wanka, ta tsantsara kwalliyarta ta ɗaukar hankali, sannan ta fito ta zauna a falo tana zaman jiran ƙarasowarsa. Don dama ta san yau ɗin rana ce ta musamman a gare ta, shi yasa ta bar Nadiya a gidan su Mariya don kar ta takura mata. Tana nan zaune ta ji shigowar motarsa cikin gidan, da sauri ta miƙe tsaye tana gyara zaman rigarta da ke jikinta kafin ta nufi ƙofa, daidai lokacin da ya sako kai cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. Cak ta tsaya a gabansa tana jifansa da wani shi'umin kallo kafin ta matso kusa da shi cike da kisa da makirci tana faɗin, "Sanda zuwa yayana kuma masoyina," ta faɗa cikin wata mayaudariyar murya tana aika masa da wani irin kallo ƙasa-ƙasa. Kamar wani gaula haka ya washe baki cike da jin daɗi yana faɗin, "Yauwa, na gode farin ciki na, amma fa yau kin so ki kaɗa min ciki da kika ki ɗaukar wayata, gaba ɗaya na shiga damuwa." Wani abu mai matuƙar sanyi kamar ƙanƙara Asma'u ta je na kwarara a ƙirjinta. Ɗan marmashin makirci ta yi kafin ta miƙa hannu ta karɓi wayarsa da makullin motar da ke hannunsa tana faɗin, "A yi min afuwa, ina kicin ne lokacin, wayar kuma tana ɗaki, amma ka san babu yadda za in ga kiranka na ɗagawa, aka ne kawai aka samu," ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo hannunsa tana jifansa da wani murmushi mai cike da tarin ma'anoni. Daidai lokacin da Zaitun kuma ta fara sakkowa zuwa cikin falon, wanda kuma hakan ya yi daidai da riko hannun Asma'u da Zaid ya yi, ya kai bakinsa ya sumbaci tsakiyar tafin hannunta yana sakin wani kyakkyawan murmushi. Kar kuwa idanuwan Zaitun ɗin ya sauka a kansu, wani irin rantse ido ta yi da sauri ta buɗe, wani mummunan faɗuwa gabanta ya yi lokaci ɗaya, gudun zuciyarta na ƙara ƙaruwa, wanda har idanuwanta wani irin dishi-dishi suka fara gani, kamar ba daidai suka hasko mata abin da take hangowa yana faruwa a cikin falon ba. Tamkar gizo idanuwanta suke mata, ba ta iya gani sosai. Daga inda take tsaye ta zuba wa Zaidu ido ƙuri tana kallonsa, tamkar mai son gano wani abu kan fuskarsa. Rintsa idonta ta yi da mugun ƙarfi, jikinta na ɗaukar rawa. Mamaki da tsantsar tsoron abin da idanuwanta ke hasko mata ta yi, kafin a hankali ta fara takowa cikin sanyin jiki ta ƙarasa saukowa cikin falon. Daidai lokacin da Asma'u da murna ta gama cika ta, ta ɗago kai fuskar ta ɗauke da murmushin kisa ta ce, "Godiya nake masoyina, abin alfahari na." Kamar a mafarki ta ji saukar muryar Zaid yana faɗin, "Ina tsananin son ki Asma'u, don Allah ki aure ni kin ji." Cak numfashin Zaitun ya ɗauke lokaci ɗaya, wata zubar tashin hankali da ɗimuwa ta fara tsatsafo mata ta ko'ina. Da sauri ta juya ta kalle shi, gani ta yi har lokacin hannun Asma'u na riƙe da nasa, idanunsa kuma na kan fuskarta yana aika mata da wani sassanyen kallo da shi kaɗai ne ya san ma'anarsa. A ranta ta ce, "Me kunnuwa na ke jiya min? Me yake shirin faruwa da ni ne? Asma'u kuma anya ba shaiɗan ba ne yake ƙoƙarin shiga tsakaninta da ita ba kuwa?" Saurin kaɗa kai ta yi tana ƙarasowa gabansu daidai lokacin da Zaid yake faɗin, "Yardar ki kawai nake da buƙata, ki amince da ni, zan aure ki kin ji." Lokaci ɗaya wani tsananin daɗi ya mamaye zuciyar Asma'u, amma ganin Zaitun sai ta basar cikin nuna wani yanayi ta ce, "Please ka kwantar da hankalinka, yanzu ka je ka yi wanka ka huta ka ci abinci, idan ka gama za mu yi maganar daga baya." Cikin rufewar idanu ya ce, "Ba zan iya jira har sai wani lokaci ba Asma. Yanzu nake so ki gaya min please, zaki aure ni?" Ya ƙara shi maganar cikin fitar hayyaci yana kallonta. Wani abu mai girma Zaitun ta ji ya tokare mata a makoshi, ganin kuma har lokacin kamar ba su san da zuwan ta gurin ba, ya sa ta matso gaban Zaid ɗin cikin ƙaƙalo murmushin yaƙe tana faɗin, "Sanda zuwa zauji, ya aikin?" Cikin kuluwa da tsantsar baƙin ciki Zaid ya ce, "Dalla malama gafara, uban waye gayyato kiran da zaki katse mana hiranmu ta jin daɗi?
Ko kin manta abin da na gaya miki ne kwanaki? Dan shiru ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Lokaci ɗaya ya wani ɓata rai yana yatsa na fuska kafin da sauri ya toshe hancinsa yana faɗin, "Wannan wani irin wari ne haka?" Ya faɗa yana jujjuya cikin falon yana waige-waige. Asma'u da ke gefensa tana watsawa Zaitun wani irin shegen kallo, ita ma saurin toshe hancinta ta yi cike da makirci take faɗin, "Kamar warin jaɓa nake ji. To daga ina jaɓa ta shigo mana gidan nan?" Ta faɗa cike da munafurci tana kallon Zaitun sama da ƙasa tana wani irin yatsa na fuska kamar wacce ta ga wani abin kyama a jikinta. Ganin irin kallon da Asma'u ke mata ne yasa ta shan jinin jikinta. Ta ji duk ta muzanta saboda kallo ne da take yi mata shi cike da tsantsar tsana da kuma kyama. Ji ta yi gaba ɗaya zuciyarta ta rine, ta yi baƙi ƙirin saboda tsantsar baƙin ciki da takaici. Wannan wani irin mugun abu ne? Me laifinta da lokaci guda za su juya mata baya zuwa yanayin da bata taɓa tsammani ba? Ai bata gama mamaki ba ta ji Asma'u na faɗin, "Ni fa na ji kamar jikin Zaitun ne ke wannan warin gaskiya. Dan tun da ta zo gaba ɗaya falon ya ɗumame da ɗoyi." Ta faɗa kai tsaye tana nuna Zaitun ɗin da ke tsaye kamar an dasa ta. Bata jira cewar Zaid ba, ta matsa kusa da ita a wulakance ta fara sansana jikinta. Saurin matsawa ta yi gefe cike da makirci tana toshe hanci ta ce, "Wallahi ita ce, my love, daga jikinta warin ke fitowa." Ta faɗa cikin wani irin yanayi tana komawa bayan Zaid ta tsaya tana watsawa Zaitun ɗin wani shegen kallo mai cike da makirci tana murmushi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade